Wasu iyalai daga kudancin California na jimamin rashi mai raɗaɗi na mutuwar ɗansu mai kimanin shekaru 13, Nnamdi Ohere SR, wanda suka yi amannar cewar ya mutu ne bayan yunƙurin hana kai numfashi har sai mutum ya suma da ya yi, wanda ya gani a kafafen sada zumunta yana yawo. Nnamdi SR, wanda aka fi sani da Dutch, shine babba a cikin 'yan uwansa huɗu, kuma yana da matuƙar sha'awar kiɗa da wasanni, musamman ƙwallon ƙafa. A matsayinsa na ɗan iyalan soja daga Mureta, an kuma san shi da saurin fahimta da barkwanci. A cewar mahaifin mamacin yayin da yake shaidawa tashar KTLA cewa yaron nasu yana da nishaɗi da hikima sosai, ya kuma ce sun tuna yadda suka kwashe lokaci ranar Lahadi 2 ga watan Fabrairu cikin farin ciki tare da shi. Ya kuma ce sun dawo gida sun yi wanka suna kallon gasar Grammy, yana matuƙar farin ciki da yadda Kendrick Lamar ke cin kyaututtuka. Amma washe gari da safe aka tarar da Dutch a ɗakinsa baya motsi. Mahaifiyarsa ta gaggauta kiran CPR, yayin da mahaifinsa shi kuma ya kira lambar gaggawa domin kawo musu ɗauki. Daga nan ya ruga zuwa gidan maƙwabcinsu neman taimako. Duk da ƙoƙarinsu, likitoci sun tabbatar da mutuwarsa. A farkon lamarin dai iyayensa sun kasa fahimtar abin da ya faru, domin ba su yarda cewar ɗansu ya kashe kansa ba. Sun bayyana shi a matsayin yaro mai nishaɗi da kyakkyawan fata ga rayuwa. Amma daga baya sun tabbatar da cewa wannan gwajin da ya yi na hana kai numfashi shine ya jawo mutuwar ɗan nasu, kuma suna da yaƙinin ya gani ne a wajen abokan karatunsa, kasancewar ba su ba shi damar yin amfani da kafar sada zumunta ba, kuma wayarsa tana ƙarƙashin kulawar iyayen nasa.